شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mashi ɓata, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai kawo ɗauki ya shiryar da shi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mun amince cikin zuciyarmu cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai shi, ba shi da abokin haɗaka. Zukatanmu sun amince har can cikin zukatanmu da wannan, sannan bakunanmu na faɗin tabbaci akan haka, gabanmu na yin shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu fara kutuba akan kirki, ba don komai ba saboda kasancewar abubuwanmu na zamantakewa sun taɓarɓare. Zamantakewa ta aure, zamantakewa ta abota, zamantakewa ta ‘yan uwantaka, zamantakewa ta shugabanci, duka suna ta taɓarɓarewa a hankali ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa sai muka ga ya dace mu tsaya mu dubi wai menene yake faruwa a cikinmu ne, menene yasa abubuwanmu suke ta taɓarɓarewa. Da farko dai ya kamata ka sani cewa addinin Musulunci ga baki ɗayansa ya ginu ne akan girmama mutuntakar mutum. Su kuma halaye na ƙwarai ba wasu abubuwa ba ne illa tabbatar da tsare ran ɗan adam, tsare mutuncin ɗan adam, girmama wanda Allah ya girmama, da tausasawa wanda ya shiga halin ni'yasu, da kuma kau da kai daga wanda ya ɓata maka.
Waɗannan su ne tushe in ana maganan halaye. Duk da cewa mutane da dama ba sa fahimtar idan aka ce kirki wani abu ne wanda yake haɓaka rayuwar al'umma, yake ciyar da al'umma gaba. Amma za mu yi ƙoƙari mu dubi yadda shari'a ta yi ta ƙoƙarin tabbatar da kirki a rayuwar ɗan adam domin ɗan adam ya samu sauƙin rayuwa. Yau da a ce ɗan adam zai tausaya wa kansa, yau da a ce ɗan adam zai kawar da mugunta daga zuciyarsa, yau da ɗan adam zai keta ƙeta daga cikin al'umma ya zama an kawar da ƙeta, ina kyautata zaton rayuwa za ta yi sauƙi, rayuwa za ta yi daɗi. Wajen tabbatar da haka, ƙa'idar da musulunci ya shimfiɗa ta farko akan kirki shine sai ya rushe duk wani abu da za a kira addini idan babu kirki. Sallah ba dama ta zama addini in babu kirki. Sallah da azumi ba dama su zama addini in babu kirki. Daɗa rashin kirki ai ba zai yiwu su haɗu da ba da zakka ba. Mugunta ba za su haɗu da ba da zakka ba. Shi yasa kaga a yau ba a cika ba da zakka ba. Saboda me? Mugunta da ƙyashi sun yawa a cikin zukata. Amma shi Alƙur'ani sai ya yi ƙoƙari ya rushe maka ma sallah wacce take ita ce mafi girma daga cikin ibadu a cikin musulunci, sai ce laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albir man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-sala. Sai yanzu aka zo kan sallah, wa ata zaka. Bayan Allah ya ce ba bin Allah ba ne, ba addini ba ne, ba kusanci ne zuwa ga Allah ba, wai don kuna fuskantar gabas da yamma kuna sallah, ba a nan take ba. Wai an danna bodari sai ce me? Ai ba a nan take ba, ba a sallah abin yake ba. Sai dai abu na farko, dole ne a sami imani, yadda da Allah. Dole ne a samu yadda da ranar ƙarshe, yadda da Allah cewa yana ganin ka, zai yi hukunci a kanka ranar ƙarshe, shine tushe na kirki. Abin da zai sa ka kasa cin zali na shine kana tuna Allah yana ganin ka, kana tuna cewa ranar lahira za a saka, sai ya zama ka haƙura. Sannan wal mala'ika, kuma ka yadda Allah yana da mala'iku. In ƙarfi kake ji, in 'yan sanda kake da su, in sojoji kake da su, in 'yan banga kake da su, in 'yan sara suka kake da su, in ma me kake da shi kake ganin kayi ƙarfi, ka zama untouchable, ba wanda ya isa ya taɓa ka, to Allah yana da zabaniyawa. Imani da mala'iku zai sa ka rage shegantaka. Sannan ka yi imani da annabawa. Imani da annabawa shine ka bi hanyar annabawa. Ba a taɓa yin annabi mugu ba. Ka je ka tambayi duk malaman duniya daga kowane addini, Ka ce su kawo maka annabi ɗaya mugu, mara tausayi, mara kirki, za ka samu? To ina kuka koyi mugunta? Ina kuka koyi rashin kirki? Ina kuka koyi cin zali? Ina kuka koyi danna mara ƙarfi? Sannan wa'atal mala ala hubbihi, sai mutum ya ɗauki dukiya ya iya bayarwa duk da yana buƙatar dukiyar, ya ɗauka ya ba wa zawul ƙurba, makusantansa. Ka je ka duba duk mabaratan nan da suke yawo a cikinmu, ka lalubo mun guda ɗaya wanda ya faɗo daga sama bai da ‘yan uwa, za ka samu? Ina ‘yan uwansa suke har ya shiga halin ni'yasu, suka kasa bashi wani abu, suka kasa ɗaukan ɗawainiyarsa? Bayan shari'ar mu ta ce ba imani ba addini sai in ka iya ɗaukan kuɗi, ka iya ɗaukan dukiya ka bayar ala hubbihi. Duk da kana son dukiyar, ka ba wa zawul qurba, makusantanka. Yau duk wanda ka gan shi ya kai wani a ƙasan nan, in dai namu ne, je ka ka duba kusa da shi ka gani, makusantan shi ka gani, sai ka sha mamaki. Yana iya yin facaka da dukiya, amma makusantansa suna nan suna cikin halin mai ni'yasu. Wal yatama, da marayu. Ka je ka bincika gidajen marayu guda nawa ne a Najeriya, guda nawa ne na musulmai. Har yanzu ba mu da gidan marayu guda 10 a Najeriya na musulmai, wanda za ka gan shi ka ce wannan marayun sun samu gata. Wal masakin, da mabukata, wabin sabili, da ɗan tafarki, wasa'ilina, da masu roƙo, masu bara, masu cewa a bamu na Allah. Nan kuma ba fa cewa aka yi ku zo ku zama maroƙa ba, a an ce ku ba wa maroƙi in kun gan shi. Kai hamma da 'yan tawiyaya, malamai da yawa sun ce babu bawa yau. Ni kuma na ce ni a fahimta ta, ku yi haƙuri in na saba muku, akwai bayi. Waɗannan 'yan wanke-wanken da ke gidajen ku, wallahi nau'i ne na bauta. Ka 'yanta su. Yarinyar da ka ɗauko take wanke wa 'yarka kaya, ka san wata irin bautar zamani kenan. Sai mutum ya je ƙauyensu, sai ya ɗauko 'yar gwaggon shi da ta mutu, sai ya kawo ta gidan shi, ta dinga wanke wa 'yar shi kaya. 'Yar shi na tafiya makaranta, ita kuma wannan sai a ɗinka mata dogon hijabi a kai ta islamiyya. Tsakani da Allah ba a yi wannan? Ba nau'i ne na bautarwa ba? Ka ba ta scholarship ta yi karatu kamar 'yarka, to ka 'yanta ta kenan. Sai da aka faɗi wannan, sannan aka yi maganan tsaye da sallah, sannan aka yi maganan ba da zakka. Wannan ayat ta nuna mana cewa lallai addini ba sallah ce kaɗai ba. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tattara addinin gaba ɗaya, ya kira shi kirki. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa innaka la ala khuluqin azim. Lallai kai kana kan halaye na ƙwarai manya-manya, sallallahu alaihi wa sallama. Sai malamai suka fassara khuluq da din, sai suka ce ala dinin sha'anuhu azimun. Kana kan addinin da yake sha'anin addinin babba ne.
Ba sallah ba ce kaɗai addini. Abin da ya sa muka samu kanmu a cikin halin da muke ciki a yau shine za ka yi sati kana handama, kana babakere, kana mugunta, kana tsiya, kana ƙwace, kana kwashewa, kana yin abin da ba daidai ba, sai ran Juma'a ka zo ka dinga zazzara ido wai ku ga ku na Allah. A hakan ka zama na Allah? Kwana 6 kana tsiya, yau Juma'a kafin ka zo masallaci ma sai da kaɗan taɓa. Sannan ana huɗu ba kana duba agogo kana tuna har yanzu ba a gama ba ne, akwai wata sauran tsiyar a da aka je ka yi. Ala gafarta malam, a haka ne ake addinin? Mun samu labarin wani misali da zai nuna maka yadda muka ɗau addini a ƙasar nan. Lokacin lockdown da aka rufe masallatai a wata jiha, ba zan faɗi sunanta ba don kar gwamnan ya ji ya ce ya aka yi na sani. A wata jiha inda 'yan ake kidnapping, wani ƙauye an ce an hana, an rufe masallaci, an hana Juma'a. 'Yan ta'adda suka fito da bindiga suka harba sama suka ce ku fito ku yi sallar ku mu ga shegen da zai taɓa ku. Kuma aka fito ana yabonsu. Yanzu sun zama na Allah, suna kama bayin Allah su karɓi kuɗi, amma sun yadda a yi Juma'a. Saboda haka sun zama na ƙwarai. Domin a tunanin mutanen laifin hana sallar Juma'a bai kai laifin yin garkuwa da mutane ba. Kaga rashin fahimtar addini ne wannan. So da haka sai mun dawo mun gane menene fa Allah yake so. Kawai ka sa goshinka a ƙasa da baƙar zuciya kamar kwalta, ka kwashe dukiyar al'umma, ka ci zalin mai rauni, shine zai kai ka aljanna. Kai ma in aka ce maka Allahn haka yake, za ka ce wannan wani irin Allah ne? Allahn da za a sa masa goshi a ƙasa bayan an cuci bayin shi amma bai damu ba. Kana tsammanin Allah baya kishin bayin shi ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama misali akan kyauta, yafiya, ƙyaliya, girmama na gaba, tausayawa mai rauni. Babu wani kirki da manzon Allah sallallahu alaihi sallama bai zama limaminsa ba. In dai kirki ne, manzon Allah limamin kirki ne. Yanzu ne aka samu liman mu, kai ko ka san sallah ta sha wuya ko? Liman ne amma mugu, liman ne mara kirki, malam ne mara kirki. Yaya za a yi mu ci nasara ta wannan hanya bayan Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira? Kuna da abin koyi mai kyau a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma mu sai mu je mu duba rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, sai mu dubo wajen taushi-taushi da wajen laushi-laushi da wajen lagwada-lagwada, sai mu ta rigima, wallahi wannan sunna ce. Ma misali, manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya auri mata guda nawa? Tara. Wa ya ce ma tara? Ya auri mata 13 a zance mafi inganci, ya mutu ya bar tara. Amma duk cikin matan Aisha ce kadai, wato matarsa ta uku, ita ce kadai ya aure ta budurwa. Sauran fa zawarawa ne. Wannan an mutu an bar mata 'ya'ya, Sai ce to ki zo mu aure ki mu ɗauɗawainiyar marayu. To amma ka taɓa jin malamin da ya ce maka auren bazawara da 'ya'yanta sunna ne? Ka taɓa ji? Amma ai ka sha ji an ce maka ai sunna ne, har da wani gyara murya, sunna ne auren budurwa ƙarama. Mugu yana so ya sha lagwada. So da haka sunnar ma mai lagwada-lagwada muka gane, ba mu gane mai ɗan wahala-wahala ba. Ka taɓa ji malami yana nuna wa mabiyansa mahimmancin kyauta, cewa manzon Allah mai kyauta ne, ku zama masu kyauta? Ha? Mai ishiriniya yake cewa wa kaffun nada ta haki sahaba matahamat. Yana da wani irin tafi na kyauta wanda dan iya kyauta yana kwaikwayon hadiri lokacin da zai zub da ruwa. In hadiri ya tashi zub da ruwa a gari, yana ware gidan karuwa, yana ware gidan liman, yana ware gidan mugu, yana ware gidan mutumin kirki. Wato kyautar manzon Allah haka take, kowa yana bawa, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai mun dawo mun kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a abubuwansa na kirki, sannan za mu ci nasara. Kai, tsaya in tattare maka wannan zance, in karkare maka wannan zance da cewa idan fa muna so ƙasarmu ta dawo ta yi kyau kamar yadda take da kyau lokacin kakanninmu, to fa sai mun dawo kan halayen ƙwarai. Ai ka san a cikin abin nan badujalan nan da ake buga in za a yi taro, ba kana ganin su suna ƙalya ba? Wai me ake faɗa? Cikin abin da ake faɗa akwai cewa wahalar gwarazanmu na farko ba za ta zama a banza ba. Ko ba haka ba ne? Ina 'yan bokon ne? Ha? The efforts of our heroes past, the labor of our heroes past shall never be in vain. Ko ba haka ba ne? Don ka zo ka sa wa rumbun da kakanka ya noma wuta, kana ta cewa ai aikin shi ba zai tafi a banza ba, sai ya zama wannan rumbun ba zai zama toka ba? Ai dole ya zama toka. Ai maganar wannan magana ce ta banza in ba ku yi aiki a kanta ba. Maganar banza kuke faɗa in ba ku tsaya kun yi aiki a kai ba, in ba ku tabbatar da cewa rayuwar su Sardauna ta yi muku amfani ba, to ba ta yi amfani ba. Sun tsaya sun yi aiki ne, kuma ku tashi ku yi aiki. Sun yi shuka ne, ku yi ban ruwa ma shukar da suka yi. Ba yanda za a yi Najeriya ta ci nasara. Kai, bar maganar Najeriya, ai wani ɓangaren ya riga ya tafi. Ba yanda za a yi Arewa ta ci nasara matuƙar 'ya'yan Arewa ba su tashi sun farka ba. Kuma ba abin da za mu yi mu farka sai mun dawo halin ƙwarai. Za mu ɗauki irin misalan halayen ƙwarai nan mu dinga yin huɗuba a kansu. Za mu fara daga abin da ya shafi ƙauna. Wataƙila na faɗa ba ta rikita ka ba sai na ce love. Yanzu wani alwalansu za ta warware. Saboda haka kenan sai mun ɗauki irin waɗannan, irin su yafiya, irin su ƙariya, irin su taimako, irin su ƙwazo, himma wajen neman abinci. Sai mun ɗauke su mun yi darasi a kai. Yau in kana neman ka cika tirela da masu zaman banza, ina za ka? Amma dai kun cika gari da wa'azi.
Kun ki ku gaya wa mutane su tashi su yi sana'a. Sana'a da kake gani, kai bari gaya ma gaskiya, wallahi idan aka ce da sallah da sana'a ɗaya sai ta sha wahala, to kai bar sallah da sha wahala ka yi istighfar. Ka yi sana'a da kyau a raga ta malam, kar ka yi wasa da ita. Me yasa musulmi yake zuwa ya saci bulok a masallaci? Bayan ya gama sallah kuma ya sace bulok ɗin masallaci, ba rashin sana'a ba ce? Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya rufa mana asiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da mu. Allah ya taimake mu, ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika aljihunmu da kuɗi. Amma na ya fara.